Lokacin da ake shirin yin buɗe baki, wanda mu kuma alhamdulillahi mun kai azumin mu lafiya, kuma mun riƙe amana, kuma amana ta biya mu, tana kan saka mana.
To amma Bashir Sanata, wasu ai suna batun cewar aƙidar daga kan jagora aka fara ganin kamar ta fara rawa. Jagoran naku na Kwankwasiya ana ganin shi ma wai batun canja jam'iyya da canja can da canja nan. Gabanin ma a je ga wannan abubuwa, an gan shi tare da Atiku Abubakar, an gan shi da Peter Obi, tafi tafi a fada shugaban ƙasa an gan shi, sai ake cewar ai kamar daga na gaba akan ga zarfin ruwa misali.
Ai canza jam'iyya ba shine matsala ba, tunda ita jam'iyya alphabet ce, amma su wane ne a jam'iyyar, su waye abokanan tafiyar, shine abin da ya kamata a kalla, wanda duk jam'iyyar da ake canzawa akwai dalilin canza su. Na farko dai, jagora Kwankwaso, muna jam'iyyar PDP, a nan aka ci zaɓe 2011, amma yanayi na insurgency da insecurity da yadda ake nuna wa arewacin Najeriya wariyar launin fata, aka saka mana karan tsana da tsangwama. Wannan abin saboda kishin jagora da arewa ya sa ya fita daga jam'iyyar PDP aka koma jam'iyyar APC, wanda kuma a jam'iyyar APC ma sai zama na bata canza salo ba. Mun ba da gudunmawa, mu muka ciyo Buhari zaɓen da din Najeriya ba a taɓa mai irinsa ba ko a baya da ya takarkarinsa, saboda a jihar Kano ne aka ci zaɓe na 'yan majalisu na tarayya guda 24, aka ci zaɓe na 'yan majalisa su 40, aka ci zaɓen sanatoci guda uku, ga gwamna ga mataimakin gwamna, aka ci ciyamomi na ƙananan hukumomi 44, aka samu kansuloli zaɓaɓɓu guda 484. In kana ji ana cin diririn dintsin a siyasa, to shine abin da muka yi a jam'iyyar APC lokacin da jagora Kwankwaso yake jagorantar ta, a sanda aka tsayar da Ganduje gwamna 2015.
Ba ruruma Buharin bace kuma
Ko kaɗan, wani rurumar Buhari? Shi ma yana can yana ta kansa, yana can yana ta kansa. Jagora Kwankwaso ya riƙe mai jam'iyyar, ya saita mai komai, ya zo ya ba da umarni, mun yadda, mun bi, mun yi abin da yake so. Babu wani maganar rumar Buhari a lokacin 2015. Kowa ya sani a jihar Kano magana ake ta Kwankwasiya, saboda jagora Kwankwaso ya yi gwamna, ya gama gwamna a lokacin, ya yi abin arziki. Mutanen Kano mun dukufa muna tawassuli da irin abin da ya yi, ya sa muka ga cewar za mu mai duk mai yiwuwa wajen ganin duk abin da ya zo da shi a siyasa mun rufa masa baiti, mun mara masa baya. Da haka wannan abin shi ya janyo nasarar da aka samu, wanda tun daga wannan lokacin ba a ƙara samun zaɓen da aka ci shi 100% successfully a jihar Kano irin zaɓen 2015 ba, wanda jagora Kwankwaso ya shige gaba a matsayinsa na jagora, ya jagoranci wannan nasarar, wanda shi kansa shugaban ƙasa sai da aka ba shi ƙuri'a kusan miliyan 2 a jihar Kano ƙarƙashin kulawar jagora Kwankwaso, madugu uban tafiya, wanda wannan abin ya yi wa kowa daɗi. Shi kansa shugaban ƙasar tsoho Muhammadu Buhari ya yi farin ciki da wannan abin, wanda ƙuri'ar Kano da za ka zare ta a ƙuri'unsa da sai a samu matsala, wanda a lokacin ko a jihar Legas da ake kusan 50-50 aka yi da PDP da APC, amma a jihar Kano sai gashi percentage ɗin ya sha bamban. Percentage ɗin is about kusan 85-15.
A lokacin kuna ɗanke misali, Bashir Sanata.
Shine nake gaya maka.
Manyan fuskokin da zaka gani a Kwankwasiyar da aka ce ga wane, ga wane, ga wane, wane, yanzu duk ana ganin ba
To kuma tun da tafiyar ta raba, APC ta ƙara kai bantanta. Ai dama jagora Kwankwaso shine sirrin jam'iyyar, dan shi aka yi jam'iyyar. Kuma tun da ya batta, wanda ya ba da gudunmawa an kafa gwamnatin, amma sai aka mai da mu saniyar wari. Shi kansa aka gagara sama mai abin da yake makoma tartibiya da zai ji daɗi, wanda duk sauran abokanan tagwaitakarsa an ba su manya-manyan mukamai a jihohinsu sun kawo, amma shi a Kano sai aka ƙi a bashi wannan damar, wanda wannan ya haifar da dalilin da ya ƙarshe aka fara duba menene maslaha, wanda mafitarsa ita ce mafitanmu, kuma mafitarsa ita ce mafitar jihar Kano a matsayinsa na jagora. To da muka ga yanayin abubuwan sun zo ba mutunci, ba girma, ba arziki, shi kuma jagora Kwankwaso ya ga ba zai iya tolerating nonsense ba, tunda ka san shi ba zulwa jahaini ba ne ba, in yana yi yana yi, in ya bari kuma an san ya bari. Haka ya zo ya fita daga nan. Ka ji dalilin shigar jam'iyyar PDP da aka kuma komawa a lokacin. PDP aka je suka sako shi a gaba suma. Aka fara tunanin tun daga zaɓen zone da aka yi na shiyar arewa maso yamma, aka yi proposing wanda kowane jagora shi ya bayar da wakili a jiharsa, kamar su lokacin su tsohon gwamnan Zamfara Matawalle shi ya bayar da nasa candidate ɗin.
Su Tambuwal ya bayar a Sokoto, su Sule Lamido ya bayar a abin nan Jigawa, irin su Makarfi suka bayar a Kaduna. Duk jihohin nan guda bakwai kowa shi ya bayar a jiharsa. Amma jagora Kwankwaso da ya bayar daga Kano sai aka ce wai bai isa ya bayar ba, sai dai a zo a yi zaɓe. Wanda muna ciki a lokacin, Allah ya sa lokacin ni ne mai magana da yawun jam'iyyar PDP na jihar Kano. Duk abin da aka yi mun sani, da mu aka yi, a gaban mu aka yi, wanda wannan wariyar launin fata su ma da suka rinƙa mai da kyara da tsangwama da kuma nuna cewar ba za a bashi kaza ba, wanda kuma shi kadai yarin jaye su in ka ɗaura a sikeli, dan ya fi su capacity, shine mai ɗimbin al'ummar jiharsa, ita ce jihar da tafi ko ina tasiri da influence da relevance a siyasar. Wannan abin ya sa ya ga shi ma ya rinka haƙuri yana dannewa har ta kai shi ma an kai mu bango, an kai mu makwara. Mu kuma a tsarinmu shine tuwon girma miyar sanama. Duk abin da za a yi babu mutunci to ba za ka samu ɗan Kwankwasiya a ciki ba ko menene. Nan ma aka rinka goranta mana in mun isa mu fita daga jam'iyyar PDP, ai ita ce mu, in babu ita babu mu. To ka san ɗan Kwankwasiya bai san wargi ba. Jagora Kwankwaso ya tattara mu, aka yi shawara da mahukunta da jagorori da shugabanni da dukkanin maga'isa, aka yi shawarar cewar tun da wa'annan goranta mana suke in an isa a bar PDP, sai aka ce an batta. Idan an batta ɗin ma cewa suke in an isa a ɗauko sabuwar jam'iyya. Da gatsali suka rinka faɗar wannan abin. Aka gan an koma APC dai, an rabu da Bukar ne an haifi Habu, an yi ba a yi ba, wai an raka bako ya dawo. Haka aka ce to me solution? Aka ce a ɗauko sabuwar jam'iyya. Wasu suka rinka sabuwar jam'iyya an makara, ana tunkarar zaɓe ba za ta karɓi ba, kafin a santa a gane logo ɗinta, ai waye ai waye. Jagora Kwankwaso yana da ƙarfin imanin Allah ne mai yi. Wannan yasa ya ce Allah ne mai yi. Duk damar da muka riƙe a baya Allah ne ya ba mu. Da haka mi kundin bala mu gazgata Allah, mu shiga zaɓen nan, mu shiga sabuwar jam'iyya. Aka ɗauko jam'iyyar NNPP mai kayan marmari, wanda cikin ikon Allah azumin da aka yi na shekara 8 Allah ya nufa a nan za mu zo mu buɗe baki da wannan kayan marmarin. Ha kuma aka zo aka yi, muka ci zaɓenmu, muka ci ɗan majalisu na jiha guda 20 da wani abu, muka ci 'yan majalisun tarayya, muka ci sanatoci guda biyu, muka ci gwamna, muka ci mataimakin gwamna, kuma muka ci mafi yawancin manya-manyan ƙananan hukumomin da ake da su a jihar Kano. Kuma ba wai cin zaɓe irin wanda su Tambuwal suke yi da ƙuri'u 'yan tsurut ba, a'a, magana ake ta cin zaɓe da ƙuri'a 130,000, wanda din Najeriya babu gwamnan da aka yi wa mugun kayi irin Gawuna. Din Najeriya a wannan zaɓen na 2023 babu gwamnan da aka kayar ma da ƙuri'a 100,000, amma sai gashi mu a Kano muka ɗaga ɗan takarar gwamna wanda tsohon mataimakin gwamna ne, tsohon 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 ne, amma tun daga kan mazaɓarsa aka fara kada shi. Muka zo ƙaramar hukumarsa muka turguza hancinsa a ƙasa, muka zo jihar Kano muka ɗaga shi, muka nuna Allah, muka fyaɗa shi da ƙasa da ƙuri'a mai yawan gaske, ƙuri'ar da sai dai kallo, muka yi masa dukan tashi ka shafara. Wanda kuma wannan abun mu shi yake mana daɗi, dan duk mutumin da kuka yi damba da shi ka kada shi a gaban matarsa, to babu inda za a je nasara.
To amma sun ce tana ƙasa tana dabo ai Bashir.
Ina gaya maka, duk mutumin da kuka yi kokawa da shi a gaban matarsa ka kada shi, to wannan mutumin ka fi ƙarfinsa har tashin alkiyama.
Wai yanzu kotun nan da ta ce ai ƙuri'un bogi wai aka yi amfani da su misali.
Ai kai ka tambaya me dalilin canza jam'iyyu da ake cewar ana yi, shi yasa na ɗauko maka tarihi from the initial stage. Kaji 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 yadda aka yi har muka tsinci kanmu a jam'iyyar NNPP mai kayan marmari.
To wai nasarar da aka samu a NNPP din misalin yanzu gashi an ce akwai yiwuwar za a dawo da bako ya sha kwai tunda kotun farko ga hukuncin da ta yi, ba kwa jin wani abu a dar a zuciyarku?
To ai kotun farko ka ce, shi ko dama tashin farko ai kare ma ya fi jirgin sama gudu in tashin farko ne, amma in tafiya ta yi tafiya nan ne ake cewa ba a san macito ba sai miya ta ƙare. Kuma a nan ne za a gane wane ne ba wane ne ba, nan ne za ka gane wani ragon ne yake karo, wani ragon ne baya iya yi. Da haka mu mun shirya faɗan faɗa a siyasa, mu in dai irin wannan faɗan ne na ƙwatar yanci, na tabbatar da gaskiya, na korar gwamnatin azzalumai marasa yin abin da ya kamata ga talakawa idan ana mulki ana gwamnati, mu ba sabon abu ba ne wannan a wajenmu. Da haka ba gwamnati ma mun kayar da su zaɓe. 2019 haka muka zo muka kayar da su zaɓe. Kowa ya sani a lokacin da ba mu da kowa, ba mu da komai sai Allah. Shi ne madogaranmu, shi ne abin tunƙahonmu, shi muka riƙa kuma shi ya mana. 2019 suka yi abin da suka yi, suka karɓi zaɓen, amma mun yarda da cewar haka Allah ya hukunta, saboda duk abin da Allah ya yi shi ne daidai.
Da yake cewa annal ummata lama wajtama'u ala an yanfa'uka lan yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu laka. Babu wanda zai iya ma abin da Allah bai ma ba a rayuwa. Sannan kuma yake cewa wata aya a cikin Alƙur'ani take cewa wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrul lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Haka sau da yawa zaka so abu sai ga ba shine alheri ba, wani abun kuma sai ga baka so shine mafi alkhairin a tare da kai da al'umarka. Da haka 2019 da aka yi abin da aka yi, mun yadda wannan wani abu ne Allah ya ke so mu gane, wanda kuma mun karɓi ƙaddarar, mun gode wa Allah. Kuma kowa ya sani duk da duniya ta shaida mu muka ci zaɓen, amma APC suka yi amfani da ƙarfinsu da ƙwarewarsu wajen manuba da makirci da zalunci suka karɓe zaɓen ta ƙarfin tuwo.
Hanya Bashir Sanata.
Kwarai kuwa.
Aka je kotu ta ɗaya ba ta biyu ta uku duk ta tabbatar
duk suka yi abin da suka yi, aka ƙyale.
Ai kotu fa zaman dirka ce mai zaman kanta fa.
Kwarai kuwa, shi yasa muke girmama kotu. In banda kotun sun isa ma yanzu har su zo suna bata mana lokaci, suna neman dawo da hannun agogo baya. In banda Allah ya sa gwamnan aikin ya zo yi ya shirya wa aikin, aka zo aka yi abin da aka yi.